Fiye da mutum 2,600 ne suka halaka a wata girgizar ƙasa da ta afkawa kudancin Turkiya da Siriya. Girgizar ƙasar ta faru ne da sanyin safiyar yau kuma tana da ƙarfin maki 7.8 a ma'aunin Richter. Wata girgizar ƙasar ta biyu ta biyo baya bai ƙarfin maki 7.5. Ana sa ran adadin mamatan zai ƙaru sosai yayin da masu aikin ceto ke ƙoƙarin cimma mutanen da suka makale a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. Gwamnatin Turkiya dai ta bayyana dokar ta ɓaci kuma ta yi kiran neman agaji daga ƙasashen waje. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Babbar girgizar ƙasa ta farko da ƙarhinta ya kai maki 7.8 ta shahi larduna a Turkiyya da Siriya da sanyin sahiyar yau. A lokacin mutane da yawa na barci. Ɗaruruwan gine-gine sun ruguje, hakan ya sa ɗimbin jama'a sun yi ta kansu. Ciki har da waɗannan manema labaran da ke naɗar bidiyo a yankin. Rahotannin farko sun nuna cewa ɗaruruwan mutane sun hallaka, wasu fiye da hakan kuma sun samu raunuka. Girgizar ƙasar ba ta da zurfi, don haka ne ta kasance da ƙarfin gaske.
Har yanzu akwai mutane ƙarƙashin ɓaraguzan ginin. Ina da wani aboki da ke zaune a wannan benen. An ceto 'ya'yansa daga saman ginin. Hannun 'yarsa ne kawai ya karye.
Ina tsakiyar barci lokacin da mai ɗakina ta tashe ni nan da nan. Girgizar na da munin gaske. An ɗau kusan minti 2 kafin ta tsaya.
Tawagogi masu aikin ceto da mutanen yankin na ci gaba da neman waɗanda watakila sun makale a cikin benayen da suka lalace. Kawo yanzu ba a san ko an gano wani da rai ba. Tuni ƙasashen duniya suka yi alkawarin samar da agaji. Can a tsallaken iyaka a yankin arewa maso yammacin Siriya da ke hannun 'yan tawaye, yawan matattun na ta ƙaruwa.
Many families now are under the rubble.
Baraguzan gine-gine sun danne iyalai da yawa. Tawagoginmu na ƙoƙarin ceto su. Muna ƙoƙari iya iyawarmu don ceto dukkan mutanen da ke ƙarƙashin tarkacen. Amma jan aiki ne a gare mu, muna buƙatar taimako.
We need help.
Asibitoci a yankin ma na ta fama.
Lamarin ba kyau ko kaɗan, saboda har yanzu akwai mutane da yawa da baraguzan gine-gine suka danne. Muna buƙatar taimakon gaggawa a yankunan, musamman ta fuskar asibiti.
Wannan mummunar girgizar ƙasa ce. Har ya zuwa yanzu mutane